Mafarkai guda huɗu ishara ce da take ba da labarin mutum zai rayu rayuwa mai tsawo a cikin duniya idan yana yin irin waɗannan mafarkai. So yau abin da za mu yi magana akan sa kenan, biridallahi wa qudratihi. A yi ƙoƙari a yi mana sharing na wannan bidiyon, a tuttura wa 'yan uwa domin duka da amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Idan baka yi following ba, ka yi follow, ka yi like, ka yi share domin samun sababbin videos ɗinmu da ka zarar mun ɗora. Nambar waya kuma da ku iya tuntuɓar mu don neman istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro, fassarar mafarki ko abin da ya shafi kulluwar mu'amala: 0706667772916, 07066677916, ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira. Istihara akan sha'anin kulliyar rayuwa, bibiyar burjin tauraro ko abin da ya shafi fassarar mafarki, duka ana ba da abin sadaka. A mafarki na farko daga cikin mafarkai da suke ba da labarin idan mutum yana yi zai rayu rayuwa mai tsawo a cikin duniya shine wato mutum i mafarkin haƙwaransa sun zube gaba ɗaya. Idan mutum i mafarkin haƙwaransa sun zube, wannan kusan yana ɗaya daga cikin mafarkin da malamai suka ƙarfafawa domin tabbatar da cewa mutum zai rayu rayuwa mai tsawo a cikin duniya. Sai mafarki na biyu shine mutumin da i mafarkin furfura ta lulluɓe gashin kansa. A mafarki na uku shine wato mutum i mafarkin bishiyoyi masu tsawo, irin wanne irin kamar abin da ya shafi bishiyar dabino, bishiyar giginya da makamantansu. Mafarki na huɗu shine mafarki na ƙarshe kenan, wato mutum i mafarkin ya mutu, ya ga kuma an ɗauko shi za a kai shi makabarta ko za a binne shi. Ala ayyi halin, waɗannan su ne mafarkai da muka yi talhisi a ƙarƙashin fahimtar magabata domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. A Sankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magunguna.